بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da kuma waɗanda za su kalle mu da kuma su saurare mu ta wannan kafa mai albarka a wannan shafi na mu'assasa tamu, muna yi maku barka da wannan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin abubuwan da muke gabatarwa na ainihin addini da rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da digadiganmu a kan abin da ya shafi addini. Saƙo ne zan isar a taƙaice insha Allahu ta'ala. A yau muna ranar Juma'a, Juma'a ta 1 ga watan Mai, shekara na da 2026 watan Bature. A jiya mun ga labarai wanda ya ringa yaɗa kafofi na yaɗa bayanai na zamani cewa masarauta ta Sarkin Zazzau ta dakatar da ɗaya daga cikin manyan malamai, a Sheikh Khamis Al-Misri hafizahullahu ta'ala. Wannan mutane suna ta yaɗawa lura da takarda da ya fito daga ita masarautar, wadda kuma da muka duba takardar ne sai na ga babu wani laifi da masarauta ta ambata cewa ya yi. Dan ni na sha da na gani zan ji an ce ya yi sallan Juma'a lokacin sallar la'asar ne, ko misali ya yi sallan Juma'a raka'a huɗu, ko misali ya yi sallan Juma'a raka'a biyar, ko kuma a ya yi sallan Juma'a a sirrance, ko ya zo da dai wani abu wanda ya saɓawa karantarwa ta Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai na ga ko ɗaya a cikin wannan takardan ban ga wani abu wanda yake da alaƙa da haka ba. Kawai an dakatar da shi bisa wasu abubuwa wanda abin da yake bayyana gare mu, lura da cewa irin huɗuban da shi Malam Khamis Al-Misri yake hafizahullahu ta'ala, musamman magana akan wannan gwamnati da yake da kuma magana akan ainihin shugaban ƙasa, musamman cewa ba za a zaɓe shi ba kuma ba zai dawo a karo na biyu ba. To wannan maganan shine abin da yake a zahiri cewa wannan shine babban dalilin da yasa aka dakatar da shi tare da ainihin na'ibinsa, saboda irin waɗannan saƙonnin ne ba a so ainihin aji. Abu na farko da zai yi magana a kan shi a gurguje saboda yanayi na lokaci, na farko ya kamata ku sani cewa mu a aƙidanmu, mu Ahlus sunna waɗanda muke bin tafarki da manhaji na salaf, mun san ƙiman malamai, kuma malamai suna da ƙima a gurinmu. Al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, al-Imam Abubakar Muhammad bin al-Husayn bin Abdullah al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, yana da littafi da ya sa mashi suna Akhlaqul Ulama, ɗabi'un ainihin malamai. Al-Imam Abubakar Muhammad bin al-Husayn, wanda kuma shine bin Abdullah al-Ajurri rahimahullah, wanda yake da littafin ash-Shari'a, yana da littafi mai suna Akhlaqul Ulama. Wannan a cikin littafin nan nashi na Akhlaqul Ulama, a gurguje, da ya zo yana so ya magana akan ɗabi'un ainihin malamai, to sai ya fara da faɗin falaloli da darajoji na malamai, wanda nake so na yi mana sharan fage da wannan. Al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala yana magana akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, godiya ta tabbata Da ainihin Allah su godiya ta tabbata ga Allah idan mun mai da shi jumla insha'iyya, wanda wannan suka ce shine abin da yafi, wanda da shi ne ainihin nagartattun ayyuka suke ainihin cika, nagartattun kalmomi suke cika. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyyi wa alihi wa sallam. Sannan Allah ya salati ga Annabi Muhammad annabi, wanda shine annabi da iyalansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya daɗin aminci gare shi. Wa billahi asta'inu wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Da ya zo a gaba yake ainihin magana, ya ce amma ba'du, fa inna Allah azza wa jalla wa taqaddasat asma'uhu ikhtassa min khalqihi man ahabba fa hadahum lil iman, thumma ikhtassa min sa'iril mu'minina man ahabba فتفضل عليهم فعلمهم الكتاب والحكمة وفقههم في الدين وعلمهم التأويل وفضلهم على سائر المؤمنين، وذلك في كل زمان وأوان. الإمام الآجري رحمه الله ce lallai Allah Maɗaukakin sarki wanda sunayensa suka tsarkaka, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance daga cikin bayinsa wanda yake ƙauna, ya shiryar da su zuwa ga ainihin imani. Sannan sai Allah ya keɓance daga cikin sauran muminai wanda yake ƙauna, ya masa falala ta hanyar karantar da su Ƙur'ani da ainihin sunna, shine alkitabu wal hikma. Alkitab ana nufin Ƙur'ani, alhikma ana nufin sunna, kamar yadda mun san magana al-Imam Shafi'i a cikin risala, magana wacce take shararriya. Allah ya fahimtar da su addininsa, ya karantar da su ma'ana Alƙur'ani, ya masu falala akan sauran ainihin muminai. Ya ce wannan a kowane zamani ne da lokaci. Yake cewa rafa'ahum bil ilmi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka su da ainihin ilimi, wa zayyanahum, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata su bil hilmi, da ainihin alhilmu, bin abu a sannu, haƙuri, tausasa ainihin zuciya, shine ainihin alhilmu, haƙuri da iya tausasa ainihin zuciya. Bihim yu'rafu al-halalu min al-haram wal haqqu min al-batil. Da su waɗannan malaman fa ake sanin halal, ake sanin haramun, da su ake sanin gaskiya daga abin da yake ƙarya ne. Wadaru minan nafi', da su ne ake sanin abin da yake mai cutarwa da kuma abin da yake mai amfani ne. Wal hasanu min al qabih, daga su ne kuma ake sanin abu kyakkyawa daga abin da yake ainihin mummuna. Fadluhum azim, falalarsu mai girma ne fa. Wa khatruhum jazil, sannan matsayinsu ainihin abu ne wanda yake mai girma, wanda yake mai yawa. Lafazin ainihin al-khatru bi taskini ta yana nufin al-manzilatu wal qadar. Idan aka ce al-khatar shine ana nufin hadari. To al-Imam al-Ajurri ya ce wa khatruhum jazil, matsayin ainihin malamai abu ne wanda yake mai yawa. Warafatul anbiya, su ne magada annabawa. Wa qurratu ainil awliya, su ne na hasken idanun, sanyin idanun waliyan Allah, masoya Allah subhanahu wa ta'ala, su ne sanyin idanu na ainihin waliyan Allah. Alhitanu fil bihari lahum tastaghfir, kifaye a cikin teku gare su suke neman gafara. Wal mala'ikatu bi ajnihatiha lahum takhda, mala'iku tare da ainihin fuka-fukansu ga malamai suke ainihin rissunawa, suke kaskantar da ainihin fuka-fukansu. Wal ulama'u fil qiyamati ba'da al anbiya'i tashfa, malamai bayan annabawa za su yi ceto ranar ainihin tashin alkiyama. Majalisuhum tufidul hikma, majalisunsu ita take fa'idantar da hikima. Wa bi a'malihim yanzajiru ahlul ghafla, da ainihin ayyukansu ne ma'abota gafala suke ainihin wa'azantuwa, suke faɗakuwa dangane da wannan. Hum afdalu min al'ubbad, sun fi masu ibada ainihin falala, duk wani malami da ka gani. Wa a'la darajatan min az-zuhad, sannan sun fi ainihin waɗanda suke masu zuhudu, masu taka tsantsan a cikin duniya, to malamai sun fi su ainihin daraja. Hayatuhum ghanima, rayuwarsu gaba ɗaya ganima ne. Wa mautuhum musiba, mutuwan malamai kuma musiba ne. Yudhakkiruna al-ghafil, su suke wa'azantar da ghafili wanda ya gafala. Wa yu'allimuna al-jahil, sannan suke karantar da ainihin jahili.
A cikin ainihin wannan ɗin shi, saboda yanayi na lokaci, yake cewa a can gaba: wama warada ala umara'il muslimina min hukmin la ilma lahum bih fa bi qawlihim ya'malun wa an ra'yihim yasdurun. Yace abinda ainihin ya samu shugabanni na musulmi dangane da wani hukunci da ainihin wanda ba su da ilimi a kai, dole da maganan malamai za su dawo su yi aiki, sannan da zancensu ainihin za su yi aiki, sannan da ra'ayinsu za su fitar da ainihin doka, su fitar da ainihin bayani. Haka dukkan abin da ya zamanto ishkali ga waɗanda suke alƙalai ko masu hukunci, su ma da magana ainihin malamai dole za su ɗauka sai wannan. Malamai su ne sirajul ubbad, su ne nan sirajul ibad, su ne nan fitilla na ainihin haske, kuma su ne sirajul ubbad, su ne nan fitilla na masu bauta, kuma su ne manarul bilad, su ne na ainihin hasken gari ga baki ɗaya. Wannan maganar kuma su ne ainihin suke da su al'umma take tsayuwa, su ne wanda ainihin shedan yake fushi game da su. Wannan ainihin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya faɗa mana falala ta malamai. Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, a cikin Miftahu Daris Sa'ada ya kawo dalilai da hanyoyi mabambanta da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ilimi da masu ainihin ilimi akan waɗanda ainihin ba su ba. Allah ya ji kan al'imamu Abdullahi bin al-Mubarak, kamar yadda al'imamu al-Hafiz al-Mizzi rahimahullahu ta'ala ya kawo tarjama Abdullahi ɗan Mubarak a cikin ainihin littafin shi Tahzibul Kamal, yake cewa: la a'lamu darajatan ba'da nubuwa, ban san ainihin wani daraja bayan annabta ba fiye da ainihin ilimi. Babu wani daraja bayan annabta fiye da ilimi, yaɗa ilimi, karantar da ainihin ilimi. Wannan duka yana nuna maka daraja ta ainihin malinta. Ibn al-Qayyim shi yasa rubuta littafi A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, saboda malamai su ne nan waɗanda suke sanya ainihin stamp a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk yanda wani ya kai ga ainihin sarauta, duk yanda wani ya kai da girma, duk wani wanda yake ji ya kasaita, wallahi bai kai darajar malami guda ɗaya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce: shahidan Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist, sai ce la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shahidan ma, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa hu, cewa babu abin bautawa da gaskiya face shi, wal mala'ika, mala'iku sun shaida, sai ce wa ulul ilmi, ma'abota ilimi ma sun shaida. Kaga anan sai Allah ya biyo baya da shaidan ma'abota ilimi akan mafi girman abu a wurinsa, shine tauhidi. Ibn al-Qayyim yayi waɗannan bayanan da masu yawa fiye da su a cikin Miftahu Daris Sa'ada, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Sannan Allah madaukakin sarki ya alƙawari duk inda ma'abucin ilimi yake sai Allah ya ɗaukaka shi, da Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wannan shimfiɗan da nake so ne mana kenan dangane da abin da ya shafa wannan. Saboda haka jan hankali na farko da nake ga waɗanda suke 'yan siyasa da kuma waɗanda suke sarakuna, su gane cewa shi malami yana da alkhairi da matsayi wanda yana tsayawa ne akan kujeran annabawa, yana wakiltan annabawa ne, yana wakiltan Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa matsayin shi da girman shi da darajar shi ba wai abin wasa bane, ba abin ainihin wasa bane, musamman malami na sunna wanda ya tsayi akan gaskiya, yake karantarwa a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makarancin Alqur'ani, mai tafsirin Alqur'ani, mai karantar da Alqur'ani, mahaddacin Alqur'ani, wanda ya tabbata hadisi cikin Sahihul Bukhari, wanda shine hadisi na 527, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairun ku wanda ya koya karatun Alqur'ani kuma ya karantar da shi Alqur'anin. Waɗannan malamai aikin su kenan. To me zai sa, wani hanya ne ta siyasa ko wani abu ne zai sa ya zamanto har yanzu kiman malamai a ce ainihin ana ƙoƙarin zubar da shi akan matsala ta ainihin siyasa? Bu sani cewa tun daga ainihin masarauta, kai tun daga ainihin shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu Da a ce za su kasance a guri guda ɗaya, ka haɗa darajarsu da darajar shugaban ƙasa da darajar gwamna da 'yan majalisu da kowa, in ka tattara darajarsu guri ɗaya gabaki ɗaya ka haɗa su, na rantse da Allah bai kai darajar malami guda ɗaya wanda yake karantar da Alƙur'ani da sunna ba. Wallahi tallahi bai kai ainihin 1% na darajar shi ba. Su waɗannan wasu mutane ne daban, su kuma waɗannan wakilai ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata 'yan siyasa da shugabanni da sarakuna su san wannan darajarsa. Annabi ne yake khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. So da haka darajar ku wallahi bai kai darajar waɗannan ainihin malaman ba, ko da ga miskala zarati. Ya kamata ku san wannan. Mu ne wannan shine nan yanda muke kallon waɗannan malaman kenan a gurinmu. Mutane ne masu daraja, masu kima, masu mutunci, babu wanda ya kai su daraja da ainihin mutunci a gurinmu. Su suke karantar da mu ibada, su suke karantar da mu addini, wanda kuma rayuwan gaba ɗaya addini ne. To saboda haka idan mun fahimci wannan, me zai sa, wani abu ne, wani siyasa, wani abu ne zai kawo masu irin wannan wulakancin? Sana abu na biyu, ƙasar nan kun ce ana yin demokradiyya, kowa yana da ‘yanci ya fito ya faɗi abin da albarkacin bakin shi, kuma demokradiyya kun ce sai da adawa, sai da adawa. Me laifin malami idan ya hau kan mambari ya faɗi ra'ayin shi? Yanzu ku da kuke 'yan siyasan nan, tun daga shi shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sauransu, wane ne bai soke gwamnatocin da suke a baya a lokacin suna da bambancin jam'iyya ba? Wane ne wata gwamnati ta hau bai taɓa mata ainihin adawa ba a lokacin suna da bambancin jam'iyya? Ga maganganunku na a jaridu, ga maganganunku na a kafofin yaɗa bayanai na zamani da sauransu. Oke, sai yanzu sai kuna mulkin demokradiyyar da kuka ce ta gini ne akan haka, za kuma ku fito kuna saɓawa demokradiyyar? Ku wasu irin 'yan bida'a ne a cikin demokradiyya? Shi kanshi a demokradiyyar kun ga yanzu kun kawo wata sabuwar bida'a. Bida'a shine yanzu tun da mu ne nan shugabanni, to duk abin da za mu yi na ɓarna, duk abin da za mu yi, to shikenan kada wani malami ko kada wani ya zo ya soke wannan abin akan mumbari. Babu adawa. Kaga wannan kun karya aslun min usuli demokradiyya, wani asali ne daga cikin asalin demokradiyya kuka karya shi. Saboda haka yanzu kenan abin da kuke ƙoƙarin yi, kowane malami kenan a ƙasar nan ko kuma a jihar Kaduna kenan dole ya kasance yana goya muku baya. In ba haka ba, ko a cire shi ko kuma a ɗau wani matakin a kan shi kenan. Kenan yanzu kowane malami dole ya fito ya goya bayan abin da kuke a kai a siyasance. Ƙarfi da yaji dole kowa kawai dole ya bi, dole ku dai a zaɓe ku, dole a ringa faɗin wannan ɗinku. Idan da gaske kuke ku wannan jam'iyyar da kuke mulki, tun daga shi shugaban ƙasa zuwa shi gwamnanmu zuwa 'yan majalisunsa, don Allah idan da gaske kuke yi, don Allah ku bari mana aikin ku yi maku kamfen mana. Ai mutane suna bi suna gani, suna kallon abin da yake faruwa. Me yasa ba za ku bari ayyukanku da kuka yi ba sai maku kamfen? Sannan abu na biyu, idan kuna ganin abin da malamin nan yake faɗi, Malam Khamis Almisri hafizahullah da ire-irensa suke faɗi na naƙadin abin da ya shafi shugabancinku, idan kun ce ba za ku bari, ai idan ya faɗi wani abu, ai mutane suna ganin aikin da kuka yi, inda gaske ne kun yi aikin, inda gaske ne kun samar wa talakawa abin da suke so. In ya tashi akan mumbari ya faɗa, mutane da kansu za su ƙaryata shi, za su ce abin da malamin nan yake faɗi son zuciya ne, don mu gashi aiki muna gani ƙiri-ƙiri. Amma me yasa kuka kasa haka? Me yasa aka kasa haka? Kawai sai a ce a cire shi? Sannan na biyu, idan kuna ganin abin da yake yi zai rusa muku siyasar ku, me amfanin malaman nan da ake gayyatan su ana taro da su, malaman nan da ake gayyatan su aka jawo su cikin harkar siyasar, su fito su kalubalance maganganun da yake yi mana tare da hujjoji?
Su fito su ƙalubalanci maganganun da yake yi tare da hujjoji. Oke, babu hujja ne kenan, gwamnatin ba ta da hujja na kare magana ko da guda ɗaya da shi Malam Khamis Almisri yake kenan? Kenan ba ta da hujja kenan, ta gaza ne daman? Shine kawai sai a ce a yi amfani da ƙarfin masarauta a hana duk malamin da zai yi magana? Kenan yanzu abin da kuke faɗa mana a jihar Kaduna, duk malamin da zai tashi ya ba na sallah ainihin Juma'a, to dole ya goya bayar abin da ya shafa wannan jam'iyyar taku. In ba zai goya bayar ta ba, to za a sa masarauta ta dakatar da shi daga sallan Juma'a kenan. Kun san matsayin mumbari kuwa? Kun san matsayin mumbari? Mumbari na karantar da al'ummar musulmi da nuna masu shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami ba zai fito ya faɗi gaskiya ko inda yake ganin akwai matsala ba domin a sami gyara? Ina wannan ɗin demokaradiyya ɗin naku? Wani irin demokaradiyya kuke a bisa abin da kuke faɗi? To wannan muna faɗa muku, in dai wannan shine shirin ku, to wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu, wallahi sai dai za ku kama malamai da yawa a nan jihar Kaduna. Dan mu a yanzu daga dakatar da Malam Khamis Almisri, wallahi mu ba ma harkar abin da ya shafi shiga siyasa da sauransu. Amma in har kuka fara taɓa malamai, me Malam Khamis yayi? Ya ci mutuncin wani ne? Ya ci zarafin wani ne? Ya canza addini ne? Akan matsala ta kawai saboda bai ba ainihin jam'iyyar ku kamfen? Sai a sa kawai a ce a turo takarda a dakatar da shi? To mu ma yanzu akan abin da muke akai kenan. Saboda haka daga yanzu insha Allahu ta'ala, tunda abin naku ya koma haka, wannan jam'iyyar taku zami ta mata addu'o'i, sannan dukkan waɗanda suke tare da mu da waɗanda suke ɗalibai da sauransu ba za su zaɓa wannan jam'iyya taku ba. Ba za su zaɓa wannan jam'iyyar ba. Tunda abin ya kai ga sama malamai ƙa'idoji da dokoki a wulaƙanta malamai. Malami kawai sai abin da kenan gwamnati take so yi tukuna zai. To ina malantan, me amfanin shekarun da ya ɓata yana karatu? Akwai wanda ya biya mashi kuɗin makaranta ne a cikin ku? Malami ya zauna ya karatu, ya je da kuɗin shi ya biya kuɗin makaranta ya zauna ya karatu, sannan wai gwamnati ta ce wai abin da take so shi zai yi? To kenan me amfanin karatun da yi in dai babu yancin magana, in dai babu yancin karantarwa, in dai babu yancin karantarwa? Wallahi wannan abin da kuka yi ƙarin baƙin jini kuka jawo kanku, kuma wallahi zai sa ku rasa mabiya masu yawa, zai sa ku rasa mabiya masu yawa. Kuma wannan ya sa mun ƙara gane cewa ashe da gaske ɗin abin da talakawa suke buƙata har yanzu ba ku yi masu ba. Wani mai hankali ne ko dabba ne zai ji yau an kashe ɗan uwan shi a garin Zamfara, an kashe maka ƴan uwa a garin Sokoto, an shiga ƙauyen Katsina, an je an yi kaza, an sace ɗan uwanka, an kashe wannan ɗinka, an yi kaza, an yi kaza. Amma kaga wani lokacin ko jaje ba ɗau mataki ba, ana can ana zubar da jina na ƴan uwanka, ba za kuma ka fito kai magana ba? To me amfanin malantar naka? Ba za ka fito ka faɗa wa al'umma, ka faɗa wa gwamnati gaskiya ba? Ana irin wannan an ɓata dukiyar mutane, duk abin da mutane suke so a in noma ne an riga an karya su komai, babu tsaro, ba ga talauci, ga ƙuncin rayuwa. Amma babu abin da ya shafe ku sai abin da ya shafi ya za a yi ku ci zaɓe. Da yanda kuka ba mulkin ku muhimmanci, haka kuka ba rayukan mutane muhimmanci, dan Allah za a ci gaba da samun matsalar tsaron nan? Amma muhimmancin matsalar tsaro bai kai ɗaya bisa ainihin 100 a zuciyanku ba. Mulkin ku shine kawai a gaban ku. Sai a zo a ɗauko malamai a yaudare su, Ana ba su 150,000, 100,000, ana ba su buhun shinkafa. Can an je ana kashe maka ‘yan uwanka da wannan ɗinka, an ƙi kai jami'an tsaro, an ƙi kai taimako na gaggawa. Kai kuma a nan kana nan ana baka buhun shinkafa, kuma da sunan malami ana so ka hau mambari ka tallata waɗannan mutanen. Dan Allah, wani malami ne, wani mai hankali ne zai yi wannan? To kuma bayan hakan kuma wai dole tilas tilas dole yanzu malamai kawai abin da kuke so shi za su faɗi? Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. So da haka abin nan da kuka yi, wallahi baƙin jini ya ƙara ƙara muku, baƙin jini ya ƙara ƙara muku, kuma wannan zai sa a ƙara samun ƙaimi akan cewa ba za a zaɓe ku ba, kuma faɗa da ku farawa za a yi. In ya so tun malaman sai ku hana su wannan mambari a sallah. Eh, duka sai a hana ainihin malamai huɗuba. Eh, sai a hana malaman su daina wannan huɗuba, su daina sallah gaba ɗaya. Sana abu na biyu, wannan shine dangane da abin da ya shafa wannan. So da haka wannan abin ba daidai ba ne, ya kamata a duba shi. Ba daidai ba ne, malami yana da ‘yanci ya faɗi ra'ayinsa. Yanda ake tura wasu gidajen TV da rediyo da sauransu je su faɗi ra'ayinsu, malami yana da ‘yanci a mumbarin shi, a masallacin shi, ya je ya faɗi ainihin ra'ayinsa. Sana abu na biyu, dangane da abin da ya shafi ita masarauta. Abin da ya shafi masarauta, masarauta tana da kima, tana da daraja, kuma muna girmama ainihin sha'anin masarauta da sha'anin abin da ya shafi masarauta, lura da asali, lura da asali. Amma shawararmu zuwa ga masarauta mai daraja, matsala abin da ya shafi siyasa, matsala abin da ya shafi addini, sai sun yi taka tsantsan dangane da shi. Kada su bari 'yan siyasa su ringa amfani da su, su ringa cin ainihin muradinsu. Kada su bari 'yan siyasa su ringa amfani da su suna biyan ainihin bukatunsu. Wannan masarauta da suke gani da ake amfani da ita don cimma wata muradi ko abin da ya shafa ka, ita siyasa tana da lokaci, shekara 4 ne, amma shi kuma sarki ana sa ran yana nan har sai zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin sanya mashi iya lokacin da zai ya gama. Mutane suna da mutuncin ku ne zai ta zubar da mutuncin ku, darajar ku ya ta faɗuwa gasa. Shawara da muke bayarwa, musamman su ainihin masarautu, sun ce akwai doka a nan jihar Kaduna, wadda wannan dokan ta lazimta cewa dukkan masallacin da za a buɗe na ainihin dole sai masarauta ta tantance wannan masallacin, ta tantance limamai, ta ba da izini. Wanda wannan shi kan shi ya saba wa ƙa'ida ta 'yancin addini wadda kowa yake da shi. A yau duk wanda ya zo ya ajiye gunki ya ce shi zai bauta ma, ba wani masarauta da za ta ce wai ta isa ta ce wai bata yadda ba. Kowa yana da 'yancin addinin shi. Kuma wannan dokan da suke magana cewa ƙarƙashin a nan jihar Kaduna akwai ta, ana buƙatan a je a samu lauyoyi ko a kai ta ko ta a fassara ta, domin akwai magana a kanta. Amma mutane suna miƙa wuya saboda girmamawa da darajantawa. To idan ya kasance ana amfani da masarauta, ana kawo son zuciya a cikin al'umma, ana danna al'umma, ana kawo abubuwan da za a kai mutane zuwa ga wuya, wallahi tallahi biyayyan nan da ake tunanin cewa mutane za su ci gaba da yi. Domin mutane yanzu suna karatun boko, sun yi karatun bature, sun waye, sun san dokokin ƙasa, sun san abin da ya kamata, sun san abin da bai kamata ba, sun san 'yancinsu a yanzu ke ciki, ba zamani irin na da ba. Wallahi za a samu turjiya, za a samu abin da ya shafi turjiya dangane da abin da ya shafi biyayya akan waɗannan abubuwa. To shi yasa musamman masarautunmu masu daraja sai sun ba a hankali. A daina amfani, kada 'yan siyasa ko kuma ana amfani da su dangane da zartar da wasu abubuwa. Da ita masallacin Juma'a zo su tantance limamai, iya abin da aka ce kenan. Amma cewa izinin ka gina masallacinka ko mutane su gina masallacinsu, limami an tantance shi, bi ma'ana an ba shi izini ya ci gaba da ainihin limanci, bi ma'ana ya iya.
Wannan baya nufin cewa masarauta tana da 'yanci ta dakatar da wani limami akan cewa ya daina ainihin abin da ya shafi sallah.